بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
Bayanan musulmi.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ورسولنا صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan musulmi gaba ɗaya, muna yi muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 8 ga watan 6, Jumada Sani, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1440 da ƙwara bakwai sama, wanda ya zo daidai yau 29 ga watan Nuwamba, in ji Balarabe, Nuwambar, watan 11, shekarar Bature 2022 miladiya, haihuwar Isa alaihi salatu wassalam, da biyar da 25. Yan uwa musulmi, da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kaddari an ka gayyace mu walima. Duk wanda adda halin zuwa bai yadda ki zuwa ba, ya taho domin karɓa kiran da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Idan ango ya yi arme, ya yi walima. Kun ga yanzu kamar yadda Malam Jamilu ya bayani. In yanzu na kace mai walima ta daraja bisa ga taron suna, jin ya kai kamar duk duniya ga kayan ridda. In yanzu kace mai walima ta yi taron suna daraja, daɗa bale ka ce ta yi mugunyar bid'a ga mai kowace shekara sai an yi mata kwalliya maulidi. Kun san da duk kun ga addini, kun san kalmar addini, akwai addinin shedan, akwai addinin Allah. To yanzu duniyar 'yan bid'a babu inda suka cin nasara ga ɓatar da wawaye, jahilai, ɗibgaggi, kurumtacci in ba irin wajen maulidi. Saboda ga shekara kayan shekara shi maulidi, shi ɗan bid'a shi bai kunya ya ce to jama'a fa kafa a gamu yana bid'a gawa maulidin ga wuce Rabi'ul Awwal fa mu ji kunya.
Shi ɗan bid'a ga maulidi ko watan 12 bid'a ya kai.
Maulidi ya kai don ɗaya gigitaccen Allah.
Kun ga shi a dalili shi ka nuna mana ko hujja hankali maulidi ba addini ne ba. Domin addinin musulunci yadda Allah ya aza shi na wurin na haka na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya to ya aza shi na wurin nan.
Kwai haka na kuma ba a yin addini da hauka da shaye-shaye. Ba a yin addini da bari mu taimayo, bari mu taimayo maulidi, 'yan izala in mutuwa suka yi mutu.
Tun da na an gama da kai, duk wanda ya yi wani abu ba don Allah ba an gama da shi. Gigitaccen maza ne, gara ma mahaukaci da shi, don shi mahaukaci ba a ɗora mai alƙalami.
Shi kuwa ƙaton banza mahaukaci gigitacce alƙalami dama mala'iki bai gajiya da rubuta mugun abinka gigagge. Saboda haka muna godiya ga Allah da mun ka karɓa wannan walima, mun ka taho abin da Allah hore mun ka ci, sai da mun ka ci walima. An gaya in za ku kiran walima, wa'azi yau kamar yadda wani malami ya yi bayani, wa'azi yau ba shi a walima ba, don ku sani. Ka zo ka kaito mallamai, mallamai su ta jan aya da alamomi, ana kuwa, hana ce ana kuwa, astagfirullah, ana kabbara, ana kabbara.
Alhali ya waɗa ba, ba wai ta bunsuru aka yi ba, ka san shi a ƙaramcin walima ga ango.
Wai dibo,
ka ɗan haka, ka ɗan haka, ka ɗan gwargwadon iko, ka yanke bunsuru.
Shi ko wanga irin banci Allah ne ya sauwaƙe, wuta yomin, samu yan ruwanka ki kire su ya haya wuta da ya Coca-Cola kada ya abu ga Allah shi mai hankuri, mu ce Allah shi sa albarka, Allah ya bada hankuri, Allah ya bada zuwa ɗaya ba.
Amma kana can da a kawo orina, a kawo mai nauyi, ƙila ma in ban da zamanin Buhari an kashe a kawo wani, a kawo wani, wani yana da a kawo 20.
Ɗan neman mugun ɓarawo, ɓera. Na banki. Buhari to ya ce to a yi, mi aka ce ba? A, POS ne wa? PBA, PBA.
Kowa ya yata, kowa ya yi akawun ɗin ga
suna, to kun ji sungul.
Kana kaɗa sisin kwabo, in ya wuce na wani akawun ɗin yanzu wala EFCC. EFCC yanzu
ana nan ana kawo manyan na waɗanda, ana nan EFCC da kiran manyan nan masu wanda sun kai taɓa zamanin Buhari. Ana nan guda guda. Guda guda ana nan aka musu. To in yanzu an kashe walima in ba ta alfahari za a yi ba, in dai yana gata ta sunna. To shi kenan tun da talakawa za a yi, Su Dr. Abdullahi na su Dr. Don da su Mallam Jamilu, su Mallam, su mai irgami da a kira da su alarammomi, su Mallam Abdullahi da su Filo su shugaban malamai, 'yan agaji mu maya da sun saba zuwa mayan wa'azoji, su Mallam Bandina, su isa aka izala, ina kai izala, ina suna sun gaji har sun yi hankuri da walima da talakawa ka yi. To, don Allah kowa ya tsaya matsayi ne.
In kana da ƙarfin walima, ka kire malamai, ka done, ka yi buku, kama an kama ɓarawo gindin jema.
Allah ya sani. In ko ba ka da, Allah ya sani.
Amma dai ƙa'idar walima ku sani, kowa da matsayi ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Aulim walau bi shati." Hadisin ga an ci karatu ne,
an ci mallama sun ci karatu ne, sun gaji.
Don a gyara.
Da gangan wani shi can an jarabe shi can ya kashe kuɗin ga bid'a, bai da labari. Ya kashe kuɗin wajen abin ga 'yan mata ka yi. Oh, wanga da suka yi zane guda, turmi guda, turmi guda, a turmi, ina nufin kalar turmi guda, 'yan mata anko. Ya kashe kuɗi wurin anko, ya taho ya kire walima, a yi tsuru-tsuru, aya ɗaya aka ja, aya ɗaya aka ja, hadisi ɗaya aka ja. Da ɗaya gara sa kayan ga mota. Wato su malaman su a hankuri a gare can ko in baka yi anko ba,
a nema anko ko. Duk shi na. Saboda haka, ƴan uwa musulmi, muna godiya ga Allah. Duk wanda ya shirya walima ko a aka yi ta,
in dai shari'a
a shirya ta kashe, za mu je insha Allah bi idnillahi. Ta rage wajenka. Allah ka ba mu iko yin don Allah. Ka rinjayar da mu akan shedan, kuma da shedanin mu da shedan aljanni. Saboda haka, wannan walima da Allah maɗaukakin sarki ya kaddara an ka kire kwamitin da'awa. To yau ga mu Allah ya kawo mu, kuma kun ji aikin izala ya ku masu saurare. Kun ji dama aikin izala ba baƙo ne gare ku ba.
Wani Allah bai shirya da shi ba, wani bai da ilmi, an daburtar da shi ne. Wani ga ilimin ya san gaskiya, amma hasada ta hana mai bi izala da rashin rabo.
An fahimta ko? Mallam Jamilu, mun saurari wa'azin ka ba dan burga mai ba. To ai shi ya gudu. Ja mana Qur'ani. Duk inda ka ja cikin Qur'ani, ja.
Inda dai kan, inda ka ce.
Ka ja.
Inda duk ka ce.
Duk inda ka ja, ja.
محمد رسول الله.
Allahu Akbar.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allahu Akbar. ‘Yan uwa musulmi,
Duk wanda ya saurari farkon wa'azin ga wannan walima ta Malam Mubarak, Malam Mubarak Buhari. Malam Mubarak Buhari, ka gode ma Allah. Don waton in an ka ba labarinka, kai ma kama wa'azi kake. Da baka kai haka ba, da na zo na shahi kanka. Do amma yanzu ina sha ka a ce wani ɗan ɗariƙa nake. Albarka ta zan sha mai yaro don tabariki. Me yasa nace haka nan? Malam Mubarak uwaye ne guda biyu, uban da uwa duk ba su duniya, kuma ba su duniya bale su ga arme nai, la ilaha illallah, bale su ga jika ne ko jikaya. Kuma Allah ya mai wata baiwa, ya gode ma Allah kamar yadda Allah ya ce a gode mai. Ƙwarai, in Allah ya ma ni'ima, ya aka gane ka gode ma Allah, ƙara kusanta Allah haka, ba butulun Allah kaka zama ba, ba lalatacce, gurɓatacce, gigitaccen da bai da fahimta addini ɗif, ba shi ga koma ba. A me yasa nace sai ya zo ya gode ma Allah, ya shirya walima, a zo a ja littafin Allah a fassara, a ja hadisi a fassara, a ja maganar malaman sunna magabata, domin a amfanar da al'ummar musulmi da shi, sannan a jawo hankali ne fa. To fa yanzu ya tashi daga zama shi ɗai, yanzu shugaba ne na cikin gida ne, ko da akwai wani shugabanci gaba ko waje, to shugaba ne na cikin gida ne. Kuma ya yi umarni da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullu ra'i mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane mai kiwo sai an tambaye shi kiwon da Allah ya bashi. Dada mai ƙaramin mai kiwon cikin gida ne ɗaya gare ka da kai iyalinka, yanzu ga ka da Mallam Mubarak da amarya, ita ɗaya ka jagoranci. Mu ka a zahirin sanin mu. To kowa mafi yawa haka ya fara, har ya kai ƙila zuriya ta ƙila tana shiya. In ƙwarai ƙwarai, har ya kai kakkamance da hadisin ɗinan da annabi ya jero ya tahi, ya tahi, ya tahi, kullu ra'in mas'ulun an, kullu ra'in mas'ulun an, sai da ya kai ga adabawa ko yaron gida wanda kai ango kaka aiki, ko kai magidanci kaka aiki, yana ma aiki, ko shi sai an tambaye shi. Kudi bayan da annabi fara, to wa za a bari kenan, wa an ka bari? Kowa ba bari ba. Don a nuna ma, don annabi suna ya nuna ma, wallahi alƙiyama alƙiyama ta. Kun ji da malam Awwal ya ce, wallahi alƙiyama, lalle alƙiyama ce. An ka taho ga Mallam Mubarak Buhari, cikin ikon Allah ya kire walima, ya gode ma Allah. Dama Allah maɗaukakin sarki ya ce, la in shakartum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Lokacin da Ubangijinku ya yi kuwa, kuma sai Allah da kai ne ya rantsuwa nan don magana ta wuce da kuɗan mani, ya ce la in shakartum, wallahi in kun ka gode ni'imar da ni maku, duk abin da ni ba ku ni'ima, an kun ka gode, ni'imar nan ba nan za ta tsaya ba. In kana son Allah shi ta nema ma ni'ima mai albarka, to da ya yi ma ni'ima kwara guda, yi ƙoƙari ka kusanci Allah da ibada Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙwaran nan guda ta kama tahiya, ta kama tahiya, sai Allah ya wadata ka babu iyaka. Abin da ya sa muka wahala yanzu, ana yi mana ni'ima sai mu zan butulu. Ana yi mai ni'ima Yanzu ya samu ni'ima arme, akwai 'yan sauran kuɗi. To shi wanda Allah an ka yi ma, wanda bai da rabo ga Allah, da ya yi arme ga 'yan kuɗi, sai ya kira 'yan wadagiri, ya kira 'yan gumbe, ya kira 'yan masu mi, masu 'yan DJ, ya kira 'yan DJ a sharholiya, a yi kiɗe-kiɗe, ga amarya ga ango, ta baki wani makiɗi, ga amarya ga ango. Yanzu ma ci gaban ya kai Mamman ka arme da shi da igge, wai sai a yo kayan Kirista, kaya taguwa buke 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 fara, wani bi ba da lalacewa ba ta yawa, har da wai ga baba ga inna, a yanka kek gaba ana rawa ana cashewa, ga kuma har da ma uban ango. La ilaha illallah Muhammadu. An saku kayan Kiristoci, kuma daga Mamman nan sai Alu, sai Ɗan Buga, sai Buba, sai Labbo. Wai ribo, wai arme na an kai. Masu duniyan na na ya arme, masu mulki na na ya arme, masu kuɗi na na ya arme. Don haka sai mu yi da muka so, ko Allah na husata, Allah ya husata ɗin. Mun ƙi yadda manzon Allah ka yi, mun ƙi umarnin manzon Allah. Da na sai a hito, to tsaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya ce, "Man tashabbaha bi qaumin huwa minhum." Duk wanda ya kama da mutane ga aƙida, yana cikin su tsamo tsamo. Saboda haka Yahudu, Bayahude yana, Bayahude bai sa kayanka, Banasare bai sa kayanka, amma kai Bahaushe ko mai addinin Musulunci, ka taho ka ɗauki kaya nai, har ma wajen ibada, kayan ka ɗauko kayan cikin inda aka ce ma Allah na da ɗa, waɗanda ka ce ma Allah na da ɗa, in za su arme haka suka yi.
Wai musulmi sun komo,
shi ma su ma haka suka yi, musulmi lalatacce tambaɗaɗɗen Allah,
haka suka yi kayan Kiristoci. To, gode ma Allah wannan kenan. Allah ya ce, "In shakartum la azidannakum." To kaji, wala in kafartum, in kun ka zan kafirai, to ta hidin ba kafirai kuke ba. Bare mu ɗan ƙiyo ƙasa.
In kun ka zan butullun Allah.
Wala in kafartum inna azabi la shadid, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka, Malam Mubarak, ka ƙara gode ma Allah. Ka ji malami na farko, Malam Ɗahiru, da ya jero cikin gida, ya kawo bayanin cikin gida, rayuwar gida, ya ɗan tsakaro kaɗan rayuwar gida, ya kwahe mana gwargwadon iko, mun ka ji, kai a sanadi. Daga Mallam Tahir sai Mallam Jamilu. Mallam Jamilu ya ce to tsaya, ai ba shi ba. Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda bai riƙe da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba musulmi ne ba. Duk ɗan bid'a, duk ɗan bid'a bai da rabo ga Allah sai ya tuba. Domin kullum ɗan bid'a shi abin da ya gani, ya wurin ga ko ya annabi ya bashi bai ida ce shi ba, bai in ce ma annabi shi. Shi ɗan bid'a kullum gani yake akwai wani da annabi ya bashi shi bai iya. Don yana mugun gigitacce ɗan ƙwaya. Eh? Sai ya koma kamar wanda ya sha wuski, kamar ya cikin hayaki kamar wanda ya sha daga. To, Mallam Jamilu ya to akan bid'a.
Man ahdasa fi amrina, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Da ka kirkiro abu, to shi kusa dan bid'a bai da hadisin gaba. Dan bid'a gani yake yanzuwa ai akwai man sanna sunnatan hasana. In to ga yana an ce man sanna, wanda ya sunnanta aiki na ƙwarai, wato sai ya kusa dan bid'a ya kowa ya mugu ya fasara don ɗaya ya tusa niyyar baka aƙida a cikin mi, a cikin addinin Allah. Addinin Allah ko da ma Allah ya riga ya ce inna dina inda Allahi.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
To ba ni waccan, ba ni waccan wanda ba su so.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Ba ita ba, sai ka kawo ta waccan dai. Allahu akbar, Allahu akbar. Dama kusan Qur'ani haka yake. Wallahi in kana tahiya kana rubutun Qur'ani haka, na nake da Allah sai ka ja wata suratul ikhlasi a gwada ma Qur'ani magana Allah ce. Tunda manzon Allah yana sallah, yana sallah, yayi dar, yayi dar, yayi dar, aka kare, ya ce masahabai, kai wani ba kana halan baka ji wata bai mai budi ba. Allahu akbar. Yace kai ba kana da wata, ya ce murza da halan ba ku ji wata yana ne bai mai budi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah wanda Qur'ani yana ɗaya ne lazza da ko yana laya daga Jibril na to ya kada har ma wani karɓar Qur'ani ma gaba ɗaya ma shi babu abin da a gaba ne in ba karɓar Qur'ani ba, hankali ne bai dawo sai da ya mai wala taj'al wala ta'jal alaihi wala ta'jal wala taj'al wala ta'jal bihi lisanaka lita'jala bihi.
لتعجل به.
Sannan me?
إن علينا جمعه وقرآنه.
To me aka bashi umarni?
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Sannan me?
ثم إن علينا بيانه.
Allah, ko ga Qur'ani to haka yake, wallahi haka yake. Saboda haka Qur'ani Allah maɗaukakin sarki ya riga ya tsare abu ne. Inna nahnu zikir wa inna lahu lahafizun. La yatihi al-batil min bayni yadayhi wa la min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Haka Allah maɗaukakin sarki yake. Don haka ya ku al'umman musulmi, mune maku wasici, duk wanda ya samu walima, duk wanda ya yi arme, kuma ga shari'a ba walima ba ga arme ɗaya aka walima ba, ba ga arme ba ɗaya aka walima, shi dai a tushe, shi ya asali. Don me? Duk wata ni'ima da Allah ya baka, babu laihi ka kire mutane, kai ni ka goda godiyarka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya ku musulmi, saboda haka sanarwa Allah maɗaukakin sarki subhanahu wa ta'ala, muna cikin wani hali wanda yanzu babu abin da wajibi farilla a kanmu ille mu ƙara komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan mai addu'a. Jama'a, Najeriya ta kai ga inda duk ba kai da bani yanzu. Dole ne mu zanka jawo hankalin mutane, mai kwana ya tashi, mai angaje ya wanke ido nai, wanda ahwalke Ya girgije, ya ƙara komawa ga Allah subhanahu wata'ala. Wallahi, wayyo talaka, inna lillahi, bane ya ce ma koma ga Allah ba. Jama'a Najeriya, kowa ba a kashi sai talaka, kowa ba a ɗaukan ma ɗanai a sace yana makaranta sai talaka. Babu ruwan shi, babu ruwansu da namiji, babu ruwansu da mace. Sannan a sa doka wadda sun ga za ta ci su, su manya su hito hili su ɗora ba su yarda ba, ko da ko dokan nan ta taimakon talakawa ce. Walai, don mi? Na an ka sa sanarwar doka shugaban ƙasa, duk wani mai aikin post waɗanda aka gadi ana masa kuwa na ihu ihu. Kun san dawa muna faɗa muku, da kun ji ana mai ihu ihu, to wallahi ku daga, ku daga, abin da aka ni ba ku tsoro da aka yi kawo wani na ya saka mai bam. To dokar ka da shugaban ƙasa yi can, wani tsohon ma mai makami ne ba, ya ce to su yanzu gaskiya a diba doka, shugaban ƙasa ya diba harkar ga, a diba dokar ga, a diba umarnin ga su suna su yanzu haka, tunda akwai dokar da ta yi wannan, to ko akwai dokar da ta yi wannan, ai dokar ta ɓaci sai ta goge farilla ga gwamnati. Mun samu masana, masana shari'a baturen ma. Abinda kawai ɗora faɗi, to yanzu ga ya sun fara bugo mana waya. Kaji, oh, sun fara bugo mana waya, suna cewa yanzu wajen ku mun kayo. Tun da an jaye security, wato kenan kusa abin da nan wawa nan da zai faɗi, Allah tona asiri. Shi ko talaka da an ka sace shi, bai da ko mugun sisi bai da, ya ce sai da gona tai, ya sai da jaki nai, ya sai da ƴan guntuwan nagge tai, ya sai da ɗan lambu nai, ƴan rihewa ce tana tab da ɗan gero, an ka yi suwa, an ka tattara, an ka biya, an ka ta, an ka wanso shi. In har an yi sa'a an fazo shi ɗin, wato su koko a kashe su. Wato su ashe kun ga shugabannin ga, ashe kun ga kenan duk banza na muke, ashe ba kowa muke gare su ba. Ashe shi a dalili mun ka koma kamar kara, ko an kashe talaka, ko an sace talaka, ko an yi ma talaka banza, shi a dalili. Ba wa ganin waɗa muku suna yaƙi, suna bakin suna ko haka kai talaka, sai dai a kansu kansu. To wallahi ana hana mana addu'a. Cewa ne ana hana talaka addu'a. Idan talaka, kai talakawa, da ka ce Allah ka isa man, wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ittaqu da'watul mazlum." Ka ji tsoron addu'a wanda an ka zalunta. Fa innaha laysa bainaha wa bainal lahi maza hijab. Babu shamaki tsakaninta da Allah. Ana zalunta ka, kace Allah ya isa, Allah ka isa man. Kun san dai ko ka kama bakin ka ce Allah ya isa. To yi ta'akidi ka koma Allah ka isa mana. In ka ce haka na Allah ka isa mana, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ta da hijabi tsakanin da Allah. Wato kana cewa Allah ka isa mata, ta tahi, babu wanda ka iya kare ta. Wallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, in an ka zalunce ka ce Allah ka isa man, wallahi ba mai iya kare ta, tunda manzon Allah ce ba ta da hijabi. To amma matsala abu, mu ma talaka yan bala ja'u muke. Mu ma ya sha bid'a, ya sha bid'a. An taho sallan ma jam'i bai ma sallan jam'i ba, sallan jam'i da shi. Ya taho dukiyar ma ita abin bauta da gare shi. Jama'a, ba ka tare da Allah, ba kusa ga Allah, yaushe na azaba bisa azaba, dole a fara ma azaba. Ai da ba Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko ku yi umarni da aiki alheri, ko ku yi hani da mugun aiki.
In ba ku yi ba, wallahi sai an taho, lokaci ya taho, musiba ta taho, ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba karɓa muku ba. To ga mu yanzu ciki wanga hadisin, ba mu ciki ne dan watsa mu yanzu, ba mu ciki ne yanzu. Ko kuna so ko ba ku so, ko ku waɗi ko ka ku waɗi, wallahi ba bisa wanga hadisi mu ci a ɗan Najeriya yanzu. Wace yana addu'a ba mu yi ba. To don Allah ya hana mana mu yanke kabra ne, za mu ci gaba da addu'a bi iznillahi, domin Allah ya hana musulmi ya yanke kabda. Masu cewa Najeriya ba ta gyaruwa, gare ka ba mu gyara ba, ba mu bi Allah ba, hakikanin bi Allah ba mu bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya annabi kada musulmi su yanke kamna. La taqnatu min rahmatillah, inna Allah ni yaghfiru dhunuba jami'a. Kaji wannan. Wala yas'amu rasulillah, wala babu mai yanke ƙamna ga ainihin jinƙan Allah, rahama Allah, in ba mutane kahirai ba. To kaji, saboda haka insha Allah jama'a mu ci gaba da addu'a, kuma mu koma ga Allah, mu ci gaba da addu'a. Wallahi muna aka haɗa kuma masu kyalewa, masu mulki, wallahi gare ku an kayo, ko kana so ko ba ka so, wallahi gara ku hito, ku hito ku yi tsakaninku da Allah. Wallahi don ka ga ana taɓin wanda bai da iko, wallahi gare ka an kayo. Tunda an yi lokaci ce da kai farkon Boko Haram, da masallaci da kasuwa da shago da bisa hanya, da ka ga bakan leda iska ya cika ta, musamman yan kusa gare ka, da ka taho da ba cikin masallaci da aka ba aka ba leda bam bam, na ya ce da Allah da liman da yato ba, ba sama mu ake ba, ta mamu ina wani batun mamu lada ya lole ya lada ya lada tala da ake sai ake bam na don tun da dai ana da ana sake bam masallatai da coci coci. Saboda haka ya ku yan musulmi, Allah ka ba mu ƙare imani, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka isa mana ga abin da ba mu da iko. Allah ka isa mana ga abin da ba mu iko. Wannan almin Allah ka saya mai albarka. Wannan almin Allah ka saya mai albarka. Wannan kuma iyayen wannan bawan Allah ɗin, ango Mubarak, Allah ka gafarta musu, ka gafarta mu namu da na rige su, ka yi mana kyakkyawan ƙarshe, ka samu mutu da kalmar shahada, ka samu mutu da imani, ka samu mutu mutuwa ɗayyiba, ka yi mana kyakkyawan ƙarshe, ka tsare mu daga sharrin maƙiyan addini, maƙiyan musulunci, maƙiyan sunna. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.